Eh, kuma dama haka Allah yake, komai da ka gan shi yana da lokaci. Eh, komai da ka gan shi yana da lokaci, kuma Allah da lokaci ya zo. Yawwa, lokaci ya zo, kuma duk zilliyan mutum sai an yi muƙabala. Yawwa, duk zilliyan mutum. Kuma muna bai shawara ya sha ne maganin mura ya sha, dan kan mu zo a fara ya ce mura tana kafewa. Ba za a mana yadda aka yi wa Alƙasim ba. Ya yi ƙoƙari ya sha maganin murasa tun yanzu, kwana 8 dai masu zuwa, a yan Allah da duk murar duniya ta sake ka. Yawwa, ka wartsake, dan wallahi sai an yi. Sai an yi da izinin Allah, kuma za a gane gaskiya a wannan lokacin. Wannan kumburin kan, kasan wani abin ban mamaki, duk wannan kumburin da ake yi, ai kaga yanzu ba a kwana 4 ba sai ga kumburin yayi ƙasa. Eh, da ana magana jiniya kaɗan banza, to sai aka ɗauke jinjiyan, yanzu za ka dawo a khadin islam mai adalci. Eh, sai aka dawo magana ƙasa ƙasa. To tukunna yanzu an yi shiru ko? Yawwa. Eh, ai dole a yi shiru saboda ba gaskiya. Kuma wato Allah ce wa kan haqqan alaina nasrul mu'minin, saboda mu'minai ne za su yi galaba akan zindiƙai. Wannan abu ne a fili. Yawwa, saboda wannan abu ne a fili, kuma a ranar za a bambance da al'amura suke da izinin Allah. Ka san idan kun auna da kyau, ko zama aka yi aka ce masa malam zo kai magana, ba masu ihun nan, ba masu kowaye, ba masu waye, za ka ji lafazin nasa ya yi ƙasa, baya iya magana mai ƙarfi. To bare kuma nan a za a kewaye shi ne da manyan malamanmu na zauri, an gane ko, da professors na jami'o'i, da malamai na state state, za a zo a zazzauna, mu kuma ga ma tsakiya. Eh, ƙwarai kuwa. Eh, mu kuma ga ma tsakiya. Duk wannan zille da ake yi, a ni sai da wani zan yi, ni sai da wani. To ba ai kai baka da damar da aka yi wannan. Wa? A'a, ai na gaya maka, ai a wancan, ai yanzu abin ya zama ba namu ba ne ba. Ai ni na ne da shi nake cewa izo ba littafi, yanzu ba littafi. To amma yanzu ai muna da, in ma babu littafin a hannunmu, ai akwai mutanen da suke da littafi a tare da su. Eh, kuma za a yi ta. Eh, za wayannan lafuzan duk da ya ga annabi Muhammadu sai ya nemo inda suke. Sai ya nemo inda suke. Eh, ga ku dunahu khardul gatadi wa shaybul gurabi. Eh, kuma saura mutum ya zo, gwara ka fito fili tun yanzu. Eh, ni na janye, ba gaskiya nake ba, na janye, na daina kaza. To wannan kaga ka sauka wa al'umma. Eh, ka sauka kanka, wayannan malamai da za a da su daga sauran jihohi, ka tausaya musu. Eh, amma kuma duk wannan falayin ji ka shay'a. Wallahi a addinin Allah kanka sai ya rabu da wuyayenka. Wannan shine kaida. Eh, dai kuma wani abu ne na constitution, wannan ba mu san shi ba, amma a addinin Allah da muka sani, wanda duk ya gaya manzon Allah wata magana irin wannan, to wallahi tallahi kabari ne yake jiran sa kawai. Kuma ka'ida abin da ya rage yanzu, abin da za a yi shine shin a bincika, wai shin yanzu idan ya mutun nan za a gaje shi? Ƴaƴansa idan ba sa wannan maganganun za su gaje shi? Ƙwarai kuwa, wannan yana nan babi ne musamman a cikin alƙali ya yi a kawo a cikin ba. Sai a bincika a ji za a gaje shi ko ba za a gaje shi ba, sannan a wace makabarta za a binne shi. Wannan duk yana ciki. Ai baka taba jin wanda ya gaya annabi magana Allah ya ƙyale shi ba. Wallahi. Ai la yaslamu sharaf al-azim min al-aba hatta yuraqu ala jawanibihi damu. Eh, ka taɓa mutuncin manzon Allah, jini bai zo ba, ba a wannan abu. Shi sa wani abun mamaki, wai ka zo su mutane sun fito, wai ai ni dan ɗariƙa Tijaniya ne, ni shehi ne a ɗariƙa Tijaniya, a yan aka yi wannan ba a daidai ba. Wani ma kai da ka kalle shi ka sa akwai matsala tare da shi, wai faɗi yake wai mujaddadi ne na ƙarshen zamani. An taɓa mujaddadin da bai haddace wato izu ɗaya ba a sama, izu ɗaya a ƙasa ba? An taɓa mujaddadin da bai haddace Qur'ani ba? Duk mujaddadin da ka sani kirgo su duka za ka ga su dan haddace Qur'ani ne, kuma tun suna shekara 7 suka haddace Qur'ani. Sadaka ina za a yi wani tajdidi? Ya kamata mutane shi masu irin wannan magana kwaɗayi ne ke gasawa na abu, kwaɗayi ne, kuma girman mutum sai faɗi ya shiga cikin matsala. Oh, mujaddadi ya Allah, annabi ko kunya mutum bai ji ba. Kai yanzu baka ji a gaya wa annabi irin wa'annan lafuzza, amma saboda mutum kawai ya mai da duniya neman duniya kawai yake a rayuwarsa. Oh, wai mujaddadi ne shi, wai hasadan malamai ce. Hasadan malamai ai saufa tara idan jalal gubaru afarsun ta taka amhimaru, za a gani ai lokaci ya gashi nan ya to. Yanzu mu tabbace hasada ce ko gaskiya ce, ko a addinin ake so a dinga wasa da shi a cikin al'amura. In Allah ya so ya yarda, albarkacin manzon Allah, wayannan abubuwan da isa muka ji su da kunnenmu, muna neman Allah ka yafe mana. In Allah ya sai Allah ya rama mana kuncin da ya samu a cikin bakin ciki a zuciyarmu, yana gaya wa annabinmu, don wallahi ba annabinsa ba ne ba. Wallahi jama'a ku ji da kyau, kun taba jin irin wannan lafazin rabinsa ya gaya wa Sayyidina Ali?
Kun taba ji tunda kuke ya ɗauki irin wannan lafazin a misalin ya ce ai an mai da Sayyidina Ali kaza kaza kaza? Ya taɓa gaya wa Sayyidina Ali haka? Amma sai annabi ya rena saboda rashin mutunci. Bai taɓa gaya wa Sayyidina Ali wannan magana ba. Amma annabi Muhammadu namu da yake shine zai taɓa shi, zuciyar duk mumini ta motsa, shi sa kawai ya haɗu kan zuciyar manzan, yake gaya wa manzan Allah abin da ya ga dama. Saboda kan Allah da lokacin sa ya zo, ƙarshen sa ya zo, kuma Allah ya da wannan al'amari duk sai an goge shi, sai ya fita daga cikin wayoyin al'umma, sai ya fita daga cikin zuciyar al'umma, an dawo musulunci sirfa. Eh, musulunci sirfa. Eh, mu dawo yadda magabatan mu suka ban mu, cewa ba a yadda ka faɗi wani magana ka jingina. Kana ji fa, alƙali na faɗa, malamai ba sa cewa akhazallahu kalba, ba za su ce haka ba. Saboda me? Ba za a haɗa sunan kare a haɗa sunan Allah ba. An gane ko? Yawwa, dole sai an san yadda za a yi, a san irin lafazin da za a faɗa. Amma yau a ce wai annabi Muhammadu wanda shine babban bango, wai a ce komai aka ɗauko na shara ana ake zuwa a zuba. Saboda kawai mutum ya je ya ɗebi wata kwangila yana abin da ya ga dama da ita. To alhamdulillah, kwangila ta ƙare. Su ƴan kwangilar su zo su tsaya ma ranar. Eh, su zo su tsaya ma ranar. Wai kuma anan jama'a, ni abin da yake aunawa, wai ba mu je lahira ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da yake lahira ya fi wannan muni. Wannan ba komai bane wallahi. Baka taba taba manzon Allah, Allah ya ƙyale ka wallahi. Baka taba yi ba. To wannan fa duk nafila ne. Dan an zo an tsare ka nan, ka fita wani guri ka ai waye, za a fita ai muƙabala da kai, duk cikin ka ya ruwa, kuma sai an yi ta dole ko ka mutu ko za ka kai ko gawa ce, sai an ɗauko ta an kama mana gurin manyan muƙabala da ita. Eh, sai an zo da ita da izinin Allah in yi a farman manzon Allah. Saboda duk mutum ya koma tashin hankali ya ce a kotu ba an kore ta ba, ya kotun me wai duk wai a dakatar da kai muƙabala, ai sai an yi. Wai ni ba mutum ne ma da kansa ba, ni abin mamaki kenan. Kai fa kace ai ma adalci ayi, to kuma gashi za a yi. Ai abin da ya ɗauka irin yadda ya saba yi ɗin nan da yaransa, eh, yadda ya saba yaransa ya gaya musu, kun ji sun yi motsi shiru kake ji. Su kuma da yake mahaukata ne wawaye, sun yarda da shiru ake. Yanzu ala kullun shiru muke. Yau ba karatun mu a wannan littafin, karatun mu fa na 43 muke yanzu. Na 43 nan kan mu manta fa, kafin a zo a buga littafin ma raddi ne muka yi. Eh, littafin da aka zo yi ba sai a dare zai ba, a dare nan har yanzu daren bai ba. To me yasa duk ba sa fahimta irin wayannan al'amuran su yaran? Kaga dubiya ala qulubihim. Ko da yake alhamdulillah mu ba za mu ce komai ba. Kan mu manta, mutanen da suka ce za a yi mana raddi da su, ta nake da su muka dinga gabatar da littafin. Eh, Allah ya sa hujja ta ja su, sun bar wancan dama. Su ne ma na yarda su ne ma atba'u dalilin ma atba'u dalili aina ma malam Namiru, wayannan mutanen su mai Anwaru, Allah ya saka masa, su mun daje, duk wayannan ga sanan sun bashi, kuma kowanne a cikin su yana da bakin da zai magana.